To, maganar Hadiza Gabon tana nema ta haddasa rigima a cikin masana'antar Kannywood.
Ai da ke nake, ni da ke.
A halin yanzu dai wani babban al'amari ya kunno kai a cikin masana'antar Kannywood tsakanin jaruma Hadiza Gabon da kuma sauran ilahirin jama'ar da ke cikin masana'antar.
Ni da ke.
Kuma rigimar ta ɗauko asali ne akan wani bawan Allah da ake kira White Money, wanda ya lashe gasar Big Brother Naija, wanda ya ci maƙudan kuɗaɗe har naira miliyan 90, wanda yawancin jaruman Kannywood suka ta wallafawa akan shafukansu na sada zumunta suna taya shi murna.
Ai da ke nake, ni da ke nake. You see
Inda wannan dalili ne kuma yasa Hadizan ta haɗa 'yan Kannywood ta yi kuɗin goro cewa ba sa kishin nasu, wato maimakon su dinga tallata mutanensu a duniya, amma sai su dinga tallata wasu mutanen daban.
She fine no be pariya.
To akan haka ne dai tsohon jarumi a cikin masana'antar Awwal Isa West ya fito nuna rashin jin daɗinsa akan maganar Hadizan, inda ya mata abin da Bahaushe yake cewa wankin babban bargo.
Zinariya, ‘yan mata zinariya ce.
Hakika Awwal Isa West ya buɗe wa Gabon aiki, inda ya lissafo har lokacin da ta fara zuwa cikin masana'antar ta Kannywood. To ga dai West ɗin a cikin wankin tatas ɗin da yawa Hadiza Gabon.
Salamu alaikum jama'a. Sunana Awwal Isa West, ɗaya daga cikin jarumai na Kannywood. Hadiza da kike magana ke cewa da haka muke, da haka ake ɗaga namu. Ki gaya mana wani jarumi na Kannywood, ko mace ko namiji, wanda ya abun farin ciki ya same shi ko abun bakin ciki ya same shi, wanda ba a taɓa posting ɗin shi an taya shi jaje ko an taya shi farin ciki ba. Ke da kike wannan maganar, rashin sanin girman na gaba da ke da wanda suke taimaki rayuwarki. Allah kuma ya taimake ki. Kakki manta lokacin da kika zo daga Kaduna da Yakubu Lere turo Jamilu Kocila ya kawo ki Jos, muna shooting ɗin Bana Bakwai na farko, aka kawo ki zaki sin ɗaya 'yar jarida, ko Hausa ba kya ji, zo baki iya faɗa ba. Ɗaya daga cikin mutanen da kika ce ba sa ɗaga naku, ɗaya daga ciki shine ya sa ki a fim, kuma wasu a cikinsu suka sa ki a fim, duniya ta san ki, Allah ya ɗaga ki, suka ɗaga ki, duniya ta san ki. Amma yau ke ce kike da bakin magana, saboda ku most of them mutanenmu butuli ne ku, ba ku san abin da yake damun ku ba. Daga kun ci kun koshi kun zauna AC na busa ku, saboda rashin kunya da raini sai ku dinga gaggaya mutane, ku hau social media kuna faɗan abin da kuka ga dama. Da shi ma ɗaya wancan ɗin wanda ba mu san ina ya sa gaba ba, musulmi ne shi ko kafiri ne shi, shi wancan kawalin naku na Abuja da yake wannan magana yake cewa ki ƙara ɗaga bolin, shi ma ya san kanshi da shi nake, ko ba ka ba ɗan gura uban da nake shayi ko nake tunani. To mun ga rainin ya fara yawa, gwara mu dinga tuna muku baya. Su wa'annan mutanen da ke magana ba wai zuwa suka yi suka samu White Money su hoto da shi don burgewa ba. In baki sani ba, mutane masu daraja masu kima DSTV suka zaɓa a cikin wasu daga cikin 'yan uwanmu jarumai da producers aka zaɓa, aka je yin meeting ne akan ci gaban Kannywood, akan harkar fina-finai aka yi, ba wai haka kawai suka ga White Money suka hau yin hoto da shi ba. Tsayan gaya miki abin da baki sani ba, in baki sani ba ki tambaya ki ji yanda abin yake. To da duk abubuwan da ake a social media ba ma magana, amma mun ga abin ya fara zama raini da rashin kunya. Daga yanzu mu za mu fara gyarawa daga mace har namiji zama, za mu fara discipline, za mu dinga cin gutsun uwar yaro ko yarinya, duk masu raini da wani rashin kunya a social media, dan me cin uwarsu, dan me fesa uwarsu mani a fuska. To za mu fara gyara kowane zama, tunda in kuna yi ko tsoron ku manyan suke ji ba sa iya muku magana, tunda an ce akwai MOPPAN, akwai filmmakers, akwai senso, ba sa iya muku gyara idan kun yi rashin kunya. To mu za mu gyara ku da ƙarfi.
Gangariya, gangariya, ‘yan mata gangariya, zinariya, ‘yan mata zinariya.